Bisa kan abin da ya shahi passport, wato kundi na bulaguro kenan, takardun bulaguro, ma'ana passport. Passport wannan sabo namu wanda ya kawo haɗin gwiwa na ƙasashenmu guda uku AES, wato Mali, Burkina Faso, Niger. To wannan passport wa babu wata matsala, haka nan ne, kuma sauya shi ya zama wajibi, saboda ita wannan CEDEAO ai ƙungiya ce, wato ECOWAS ƙungiya ce. Yau ƙasashen nan namu mun ce mun huta daga wannan ƙungiya ta CEDEAO. To wancan passport wanda aka sauya ɗin, in muka duba a jikin shi akwai tambari, wato tambari na CEDEAO, tambari na ECOWAS. To kawo kula da kace ka huta daga cikin abu, to kuma a ganka kana amfani da wani abu wanda ya shafi wannan abu, to kun ganin wurin lissafi dole ya aiki a nan. Wato mun huta daga CEDEAO, wato mun aje kayan CEDEAO mun yi namu. Shi ne wannan fasfor yake ne, amma ba an yi shi ba don a ci mutuncin wani ko a musguna ma wani. A mun an yi shi ne bisa kan tsari wanda ya zama shi ne tabbataccen tsari, kuma shi ne ya kamata a yi. Wato wannan fasfor da shi wannan namu sabo da kuma fasfor na ƙasashe mambobi na cikin ƙungiyar ECOWAS, wato ba ana nufin ba cewar a idan mutum yana cikin ƙasar da take cikin mamba ta ECOWAS, fasfo ɗin shi ba zai aiki a cikin ƙasar mu ba. Wato idan mutum ya zama na ƙasar shi mamba ce ta CEDEAO, misali ko ɗan ƙasar Cote d'Ivoire, Ivory Coast, ko kuma mutumin Najeriya, ko ɗan ƙasar Benin, duka dai ƙasashe waɗanda suke cikin mambobi na ECOWAS, wato al'ummarsu suna iya shigi da huci da wannan fasfor nasu na CEDEAO, amma bisa kan ƙa'ida. Ba ana nihin ba mun huta daga ECOWAS mun yi fasfor ɗinmu, shi kenan wancan fasfor na mutanen da ƙasashensu suke cikin ECOWAS ba zai aiki a cikin ƙasarmu ba. Babu wani tsari na cewar ko a musguna ma mutum dan yana cikin, dan ƙasar shi tana cikin ECOWAS. Al'ummarsu suna da 'yancin su shiga cikin ƙasashenmu cikin kwanciyar hankali, su huta cikin kwanciyar hankali, da kuma mutunta dokoki na ƙasa da ƙasa. To nake gani a nan wurin ba wata matsala ba ce ba, kuma kar mutane su saurari wani rudani ko kuma a kawo wani rudani. A mun huta daga cikin ƙungiyar ECOWAS, mun hudo fasfor namu wanda a jikin shi babu tambari na ECOWAS, shine zancen. Daga nan wurin babu wani abu wanda na tada hankali ko kuma na rudani ko kuma na musguna ma wani, babu wannan zancen. Abu ɗaya za mu yi wata a nan, Allah ya sa su wa'annan magabata namu ya zama wannan passport akwai shi wadatacce, kuma a sauƙaƙa ma al'umma wahalhalu na yin wannan passport. Ya zama wannan passport idan talaka ya niyya yana da buƙatar shi, to ya same shi cikin ɗan lokaci, kuma ya same shi babu kuntatawa a ciki, babu wahala a ciki. Fatan da za mu yi kenan. To amma sake fasfor namu na cewar ƙasashe guda uku AES sake shi ko wata matsala ce ko kuma zai kawo wata matsala, babu wata matsala a ciki. Sannan abin da nuna muku a nan wurin, in banda an zo wani lokaci na sa'in sa ko kuma wani rudani, ba mu muka fara wuta daga CEDEAO ba, Mauritania ta fara wuta daga CEDEAO, amma ba a yi cece ku ce irin wannan ba. To amma kuma hallo gaskiya ne, a tarihin CEDEAO, a tarihin ita CEDEAO ECOWAS, ba a taɓa samun gungun ƙasashe guda uku suka huta gami guda ba in ba a wani lokacin ba. Sannan ita wannan huta da aka yi Duk mahalukin da yake lumfashi bisa doron ƙasa, mutum mai hankali ya san meye dalilin da yasa har ta kai ga ƙasashen wannan namu suka yanke shawarar huta daga cikin wannan ƙungiya. To wallahi walillahi hamdu, abin da za mu yi fata, Allah Ubangiji ya sa alheri ne, Allah Ubangiji ya kawo haɗin kan ƙasashenmu, Allah Ubangiji ya kawo mu tsari na ci gaba, tsari mai ɗorewa, kuma ya zamanto mu tashi ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Amma gwagwarmayar ba ta wasa bace da sauran na akaba. A kullum shine muke gaya ma jama'a cewa gwagwarmaya yanzu ma aka fara, kuma da yarda Allah za mu ci galaba, saboda ba mun yi ta bane don mu ci mutuncin wani ko don a ci zarafin wasu ko kuma don a kawo saɓanin ƙasa da ƙasa ko kuma wata rigima. A'a, mun yi ta ne saboda wasu dalilai wanda kowa ya san su. Fatan da za mu yi a nan wurin, Allah Ubangiji ya taimaki ƙasashen nan namu, Allah ka mu kwanciya hankali, Allah Ubangiji ya kawo wata hanya, wata dama wadda matasanmu za su samu abin yi da bunƙasa tattalin arziki da kuma kaucewa wasu abubuwa.